Wane, yaya al'amarin nan, ya kake gani? Zo mana, kai ma zo mana, wane, kai ma zo mana, mu zauna. To yau ga yadda unguwarmu ta zama, ko yadda yau ya garinmu ya zama. Ku duba hatta waƙi'ar da ta buka mana a nan cikin garin Jos, haka ta zo ta wuce mu, ba ta koya mana hankali da darasin komai ba. Ta kai ga farraka da take tsakaninmu, wancan baya amsa sallamar wannan, wannan baya zuwa jana'izar wannan. Sai da muka zauna irin wannan zaman a cikin garin Jos, ko da yake yanzu abin ya fara zama tarihi. Amma wannan yana nuna mana cewa tarwatsewar mu da watsewar mu da kowa yana jin shi shine, wallahi ba abin da ya taɓarɓarar da mu ya lalatar da mu kamar wannan mummunar zama da muke a junanmu. Duk musifar da ta same ka, kai ta samu, babu ni. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina farin ciki da haɗuwarmu da ku a daidai wannan lokaci domin tunatar da junanmu abin da zai zama ya amfani rayuwarmu ya kuma magance mana wannan wargajewa da ta same mu a inda Allah ya zaunar da mu, shine arewacin Najeriya, da kuma ma duk inda al'ummar musulmi suke. Akwai wata ƙa'ida amma da manzo Allah ya ɗora sahabbai a kai, kuma suka tafi a kanta, kuma suka ci nasara. Wannan ƙa'idar kuwa ita ce wadda malamai ma sun yi kilafa a kai: shin wajiba ce, yin ta wajibi ne ko kuma mustahabi ne? Wasu malaman suka tafi cewa wajiba ce akan shugabanni, mustahaba ce akan waɗanda ba shugabanni ba. Wacce irin ƙa'ida ce wannan? Ita ce ƙa'idar shawara. Wato musulmi su dinga zama a wani wuri suna tattauna mas'alar rayuwa, menene zai sa su ci nasara, menene yake kawo musu rashin nasara, ta ina ɓaraka take zuwa musu, wane mataki za su bi su magance wannan ɓarakar. To sai yau mu al'ummar musulmi, musamman Hausa Fulani, sai muka jefar da wannan, sai zamana wancan ba ruwan shi da wannan, wannan ba ruwan shi da wannan, kowa. Wani malami yana cewa ma nadima man istashara wa man a'jaba bi ra'ayihi dalla, cewa duk wanda zai nemi shawara akan wani al'amari ba zai nadama ba, amma duk wanda kuma ya dogara da ra'ayinsa, yake ganin shi ra'ayinsa daidai ne, malamai suka ce wannan ɓatacce ne. To yanzu muka lura da wannan magana, sai muga tana aiki a kanmu. Mu al'ummar musulmi mun ɗauki shawara ba ta da wani muhimmanci, haɗin kai mu zauna mu tattauna rayuwarmu ba ta da wani muhimmanci. Don haka duk inda ka same mu, musamman dai mu Hausawa da muke kiran kanmu Hausawa musulmi, wallahi da wahala ka je wani gari ka ga cewa mutanen wannan garin suna zama su tattauna akan abin da ya shafi rayuwarsu. Da wahala. In ka cire ƙungiyoyinmu na addini da ake zuwa a yi mitin, kuma wannan mitin ɗin da ake, duka abin da ake tattaunawa a kai abin da ya shafi addini, sallah, gina masallaci, ka makaranta, wannan shine abubuwan da ke haɗa mu. Amma ita wannan rayuwar kacokan ɗinta, kasuwancinmu, mu'amalarmu, zamantakewarmu, haɗarurrukan da suke samun mu gaba ɗaya ba ma tattaunawa a kansu. Kuma abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya fara yi lokacin da ya isa Madina don ya gina mujtama'a, sai manzon Allah ya fara ɗauko 'yan Madina ya shawara da su, ya ɗauko mutanen Makka ya shawara da su, ya ware tsofaffi ya yi mitin da su, sannan kuma ya ware matasa shabab su kuma ya shawara da su. Hatta a fita yaƙin Uhud, lokacin da Annabi Allah ya sanar da shi cewa ga kafirai can sun taso daga Makka za su zo su yaƙe shi, ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a zauna kafiran nan su shigo cikin Madina a yaƙe su a cikin Madina. Amma almutahammisin, masu hamasar addini da shabab matasa, sai suka rinjayi shawarar manzon Allah. Wannan ya sa manzon Allah ya fita ya haɗu da kafirai a Uhud, aka buga, aka fafata, aka samu abin da aka samu. To ka duba manzon Allah fa da yake da wahayi wanda Allah ke magana da shi, amma sai ya zauna da mutanen sai yake cewa to ga kafirai nan sun zo mana, ni ra'ayina, in ji Annabi, mu zauna a nan cikin gari, Duk inda suka shigo mun san garinmu, za mu yi maganin su. Su kuma sauran sahabbai da sauran manya da matasa suka ce, a ya Rasulullahi, ai in muka zauna a gida kamar mun ji tsoron su kenan, mu fita kawai, hum rijalun wa nahnu, mu je kawai mu haɗu da su mu kwafsa. To bayan an gama yaƙin Uhud, sai Allah ya saukar da aya wacce take ta'aqibi akan abin da ya faru a yaƙin Uhud. Sai Allah ke cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah yake cewa ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda tausayawar Allah da jin kai da rahama irin ta Allah, sai Allah ya sa maka tausayinsu a cikin zukatanka, a cikin zuciyarka. Walau kunta faddan, da a ce kai mai kaurin fushi ne, ghalizal qalbi, wadda zuciyarka take kaikashe, lam faddu min haulika, da sahabbai sun tarwatse daga kewaye da kai. Fa'fu anhum wasfa, ka yafe musu, ka kau da kai. Fa idza azamta, lokacin da ka kulla niyyar yin wani aiki, wa shawirhum fil amri, kai shawara da su akan kowane al'amari. Allah ya ce manzo Allah ya shawarci sahabbai. Ka duba al'amarin yaƙi dai, ai umarni ne na Allah. Allah ne ya ce ku fita, infiru khifafan wa thiqalan, haka Allah ya ce a fita. Amma sai ga manzo Allah yana neman shawaran sahabbai. To yanzu mu duba mu arewacin Najeriya yau, mu duba yadda muka zama. Yau ta kai ga ana ɗaukar mutum a fita da shi, a shiga da shi jeji, a yi ciniki kamar akuya. Yau ta abin ya wuce kan talakawa ma, har ya fara komawa kan sarakuna. Menene ya jawo mana wannan? Yau misali zan bayar, da a ce musulmi muna zama mu zauna mu tattauna a junanmu, idan wani baƙo ya shigo mana mun sani, idan a cikinmu akwai wani munafiki sai Allah ya sa wani daga cikinmu ya sani, ya ce wani fa informal ne yana bada, ko ba haka bane? To amma ba ma yin wannan, ba ma yin wannan. Mu musulmi a ko ina muke, in ka same mu kawai zama muke wargaje, babu wata majtama'a da take haɗa mu. To gaskiya ina kiran kaina da 'yan uwa musulmi da shugabanninmu, sarakunanmu, 'yan siyasar mu, mu duba yau ko zaɓe muka yi, muka zaɓi ɗan siyasa ya tafi Abuja, mu da shi sai zaɓe ya sake zuwa. Me yasa ba zai zo ya zauna da mu ya ji bakunanmu ba? Me yasa mu ba za mu kira shi mu zauna da shi mu gaya masa damuwoyinmu ba? Me yasa ba za mu yi magana da yawu guda ba? Rashin sanin muhimmancin shawara da rashin bawa shawara muhimmanci. Sura sukutum Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita cikin Alƙur'ani, ya kira ta ya ce suratu shura, dan Allah ya nuna mana muhimmancin shawara. Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, aw kama qala subhanahu wa ta'ala. Wallazina stajabu li rabbihim, waɗannan da suka karɓa kiran ubangijinsu, suka yarda da abin da ubangijinsu ya gaya musu. Kaga sai Allah ya kira su wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa amruhum shura bainahum, al'amarinsu duk in za su yi sai sukan yi shawara, su tuntuɓe junansu, wane yaya al'amarin nan, ya kake gani, zo mana, kai ma zo mana, wane kai ma zo mana, mu zauna. To yau ga yadda unguwarmu ta zama, ko yadda yau ya garinmu ya zama. Ku duba hatta waƙi'ar da ta buka mana a nan cikin garin Jos, haka ta zo ta wuce mu, ba ta koya mana hankali da darasin komai ba. Ta kai ga farraka da take tsakaninmu, wancan baya amsa sallamar wannan, wannan baya zuwa jana'izar wannan, sai da muka zauna irin wannan zaman a cikin garin Jos. Ko da yake yanzu abin ya fara zama tarihi, amma wannan yana nuna mana cewa tarwatsewar mu da watsewar mu da kowa yana jin shi shine, wallahi ba abin da ya taɓarɓarar da mu ya lalatar da mu kamar wannan mummunar zama da muke a junanmu. Duk musifar da ta same ka kai ta samu babu ni, wacce ta same ni ni ta samu babu kai. In an kashe iyalanka da su, su ne kawai namu, sai dai mu zo mu gaisuwa mu tashi mu tafi. Amma wani mataki za mu ɗauka don kar gobe abin da ya samu a gidan wancan ya samu a gidana? Me za mu yi da ni da kai? Wani mataki ya kamata mu ɗauka domin irin wannan kada ya faru tare da mu? Babu wannan a tsakaninmu. To lalle wannan fa karantarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk lokacin da muka watsar da ita kuwa, to za mu ga abin da babu kyau. Annabi yana shawara da sahabbai a kowane al'amura ya taso na addini. Annabi yana shawara da sahabbansa, Ya ce yaya za mu yi kaza, ya za mu hallale kaza, ya za mu hallale kaza. Bai dogara da cewa shi manzon Allah ba ne. Idan ko ya zama annabi, Allah na masa wahayi, mala'ika ya zo ya ce masa Allah ya aiko ni wurinka, amma duk da wannan annabi yake neman shawara. Kuma har Allah ya gaya masa duk lokacin da wahayi bai zo ba, ka tara sahabbai, kai shawara da su, to fa iza azamta, in ka kulla niyyar zartar da wannan abin da kuka tattauna shawara, fa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. To wannan abin da ka'idar da Allah ya ba mu kenan. In kun zauna kuka tattauna kuka zartar ga abin da za a yi, ko wani ya zo ko bai zo ba, ko wani ya sa baki, in dai an kira shi, amma ka'ida ce a kira kowa. A irin wannan zaman zaka ga wani wallahi kana raina masa kama, sai an zo wurin zaman ka ji Allah ya jefa wata shawara a bakinsa wacce za ta amfane ku gaba ɗaya, ta kare muku rayuwarku gaba ɗaya. Amma saboda ba ku kira shi ba, ba ku zauna ba, sai ya zama wannan baiwar da Allah ya masa ta tafi haba manfura. Lokacin da aka taho yaƙi, za ta tafi yaƙin Badar, an zo wani wuri, manzo Allah ya ga ga itatuwa da inuwa, ga fili, sai manzo Allah ya ce a sauka a nan, a dakata, a yi dako a nan, a kwana, washe gari a wuce. Sai wani mutum daga can baya ya taho ya samu annabi ya ce, ya Rasulullahi, wahayi Allah ya maka mu tsaya a nan ko kuma ra'ayinka ne? Sai manzo Allah ya ce a ba wahayi ba ne, na ga wurin ya dace ne zai ɗau. Sai ya ce a to ni ina da shawara wacce tafi wannan ya Rasulullah. Ya ce mu tafi inda ruwa yake, mu kama inda ruwa yake, in suka kama inda ruwa yake za su galaba a kanmu. Sai manzo Allah ya ce maza a yi kuwa, a tashi maza a bar wannan wurin a tafi sai inda aka samu ruwa za a sauka. Yanzu shawarar nan ta yi amfani jama'a ko ba ta yi amfani ba? To kun ga wannan ya kamata mu musulmi, musamman Hausa Fulani, gashi yanzu yau saboda wannan rashin shawarar, saboda rashin zaman da muke yi, saboda rashin tattaunawar, ku duba irin abubuwan da ya kowane gari in bala'in ya same shi to garin ya samu, ba ruwan wani gari da shi. Lokacin da ake faɗa a Jos, idan ka tashi ka tafi Jigawa ko ka tafi Katsina ko ka tafi Kano, sai na Kano ya ce ku taso man ku bar musu gari. Me ya jawo mana wannan? Saboda ba a zama a tattauna, a ɗau mataki ɗaya a ƙasa. Yau da muna zama muna shawara muna tattauna, ai su waɗannan da suke kudancin Najeriya da na yammacin Najeriya ɗin da muke ganin wannan Boko Haram ɗin baya faruwa ko kuma wannan kidnappers baya faruwa a area su, suna zama da dattawansu suna yin shawara. Akwai shawara ta watanni, akwai shawara ta rabin shekara, akwai shawara ta shekara guda, duk suna zama su tattauna. Don haka in wani babba zai ci amana su za su gano shi, in wani babba zai cutar da su za su gano shi. Amma mu yau da ba wannan, manyan mu sun san ba wannan, sai ka ji su yau su yan kidnappers ne da kansu ke cewa akwai yawun shugabanninku a ciki. To da muna zama muna shawara, duk shugaban da ya san in ya je ya haɗa kai da miyagun.